Kun san yaran ko ba ku san su ba? To dole ku ce ba ku san su ba. Ban ji ba? Exactly, ka gani. Yanzu ya connecting. Nan da nan ba a ce mashi ba, amma ya hada da can. Da larabci ka ce at-tasawwuru huwa al-haqiqa. Sawwalawa shine gaskiya. Shine na manta da su, ka gara da Allah ya saka tuna mun. Sawwalawa ita ce gaskiya, ita ce gaskiya, ita ce hakika. Kun ga ɗaya? Sannan na biyu, ba mun shaida ba wani shi Salman, Muhammad bin Salman, kai da gaske ka yadda akan cewa ba salafe ne ko ba wahabiye? Fi sabilillah, ka yadda da cewa Muhammad bin Salman ba salafe ne ko ba wahabiye? Yana da wata maslaha a cikin salafanci ko wahabiyanci? Wahabiyawan da salafawan kansu suna ƙididdiga shi daga cikinsu? To kada mu faɗi gaskiya sai mu zama wahabiya, mu zama salafawa. To mun faɗi, yaushe Muhammad bin Salman ya damu da wahabiyanci ko salafanci? Yaushe ne? A wace nukta ta tarihi? Sannan yaushe ya zo Najeriya? Shi kan sha Sheikh ya faɗi wanda yana cewa ba su ga Larabawa sun zo suna harbin su ba, su 'yan Najeriya suka gani. Shi yasa suka tafiya zuwa ga cewa sai dai in shi kan shi bai yarda ba Sheikh din cewa su suka zo, sai ce sai dai in ya zama shi ya mawwala, shi ya financing, shi ya ɗauki nauyi. Kun gane ni? To shi ne ma na tuna da abin da nake so in ce muku, ɓangaren abin da nake so in ce muku kenan. Duka waɗancan labaran da a Sheikh ya ba da, ya gaya muku masadir ɗin shi? Ya gaya muku isnadin labaran? Yana wurin? Ya ji tattaunawar Turawan Yamma da Muhammad bin Salman da hukumomin Najeriya? To yanzu kai kana da haƙƙin ka tambaye shi isnadi da masdar ko baka da haƙƙi? Sai ya aika su aikawan musallamat, sannan dole mu karɓa? Kun gane ne? Wannan. Mu abin da muka sani shine akwai fushi kafin ran nan. Ɗaya kenan. Kun gane ni? Akwai fushi kafin ran nan tsakankanin IMN da hukumomin Najeriya da kuma mutanen Zaria da kewaye. Wannan ban da lokaci nake tsammanin na bayanin shi, saboda akalla na ɗan yi bayanin su a baya kaɗan. Kuma kun sani akwai fushi sosai. Fushin yawancin shi daga Ashekha Zina, ita ta haifar da fushin, musamman wannan gabari ɗin da wurare da yawa. Kuma abin mamaki, sai ta faɗi cewa su 'ya'yan Sheikh ɗin za su je gabarin, sai ta aika su dawo. Ta ce su dawo saboda ba su san gari ba. Sannan ko da aka fara rigingimin a cikin Husainiya ɗin ma, ita tana cewa ne Husainiya, saboda haka shi a Sheikh ɗin yake cewa Husainiya. Ta yi ta yi da su akan cewa su dawo, ta matsa su dawo, su yaran suka ce mata a'a, su ma suna so su yi shahada. Saboda haka haka ta ɗora su. To sai ta yi musu wayau, sai suka gode mata akan wayan da ta yi musu. Ina zamana a wani lokacin ne shi Muhammad din ya bar wurin, tunda ya kasa controlling ɗinsu. Ba na ce muku na san mindset ɗin shi yanzu ba ne, ko shi ma ya zama cikakken dan IMN a yau. Ta ce su dawo. Ta rura wutar abin da ya faru. Zan gaya muku cewa a Shekha Zina ita ta ja komi da komi na abubuwan da suka same su na harbi da sauransu a 14 ga wata. Daga bakinta ta faɗi haka, duk kuma zan tabbatar muku a nan wurin. Ina so daki-daki nake son tafi. Kun gane ni?
An lura ai. Hankalinka ya kwanta. Ka iya cin nasara. Daki-daki nake bi. Akwai fushi sosan gasken gaske da ya taruruwa. Sannan abin da muka shaida wanda yake zan faɗe shi, zan fi ba shi muhimmanci akan kawo hujja cewa akwai fushi, saboda shi wannan ɗin ban faɗe shi ba da nake tsammani, shine cewa abin da muka shaida shine lokacin da aka yi wannan waƙiyar a wani ranar ta Asabar 12 ga watan Disamba 2015, sai hannun Iran da hannun Saudiya suka fito ƙuru-ƙuru ma mutanen Najeriya. Wanda yake son Iran bai zo su mun faɗi wannan ba, wanda yake son Saudiya ba zai so mun faɗi wannan ba. Mu kuma ba ya dame mu ba ne, mu ba yaran Iraniyawa ba ne, musamman hukuma ta siyasa ta gwamnati, abadan ba yaran su ba ne mu, ba za mu taba zama ba, mu 'yan Najeriya ne. Ni Hamza Muhammad Lawal ba Iraniya ne ko ɗan Najeriya? Ni ɗan Najeriya ne. Kowa ya ji a yau cewa ni ɗan Najeriya ne, ba Iraniya ba ne. Ko ba zan taɓa zama ba Iraniya ba, saboda Iraniya ba za su zama ba Iraniya ba, za su yadda zama ba Iraniya ba. An lura? Akwai ambasadan Iran wanda ya gaji wanda ya shaidi waƙi'a. Kun gane? Kun san wanda ya shaidi waƙi'a daga ƙarshe ɗauke shi aka yi. Zan komo kan shi magana kan shi. To ba shi dan ba, wanda ya gaje shi. Na zauna ina tattaunawa tare da shi lokacin da ya zo. Sha, wai ya aka ka iya turanci ka iya larabci haka? Sai na ce mai IMN suka gaya maka? Yan IMN kafin ka haɗu da ni kai magana da ni me suka ce maka dangane da ni da? Kun gane na kama shi? Ba ku san ni ba ko kila nake jin. Sorry, la fakhra. Yana mamaki ne, wato abin da ya gani ya saba ma abin da ya ji labari da. Sai na ce mashi da yan IMN mai suka gaya maka? Sai ce a kaza kaza mu kowa da kaza kaza. Na kama shi a nan rufe mashi baki. To ba shi ne ba. Sai ce mu abin da muke so shine mu taimaka ma Najeriya sosai ta bunƙasa. Sai na ce abadan abadan, ku Najeriya ba taimakon ta za ku yi ba, Najeriya ta fi ƙarfin ku taimake ta, sai dai a yi taimakekeniya. Akwai abin da kuke buƙata daga Najeriya, akwai abin da Najeriya take buƙata daga gare ku, sai a haɗa hannu da gwiwa, sai a taimaki juna. Sai ya shuru ya kalle ni. Ko nemo shi ku tambaye shi. Ban da wannan ruhin na ƙasƙanci, ban da shi. Alhamdulillah, godiya ga Allah. Kun gane ni? To mun tattauna mai tsawo tare da shi, kuma ban ɓoye mashi ra'ayoyina ba kwata-kwata. Daga ƙarshe da na dinga fuskantar shi, zai kama wai malamai sun taimaki Imam wane ne ya yi kaza kaza, sai ne ta kama mashi fawarik ba farik ba, ba farik ba tsakanin wancan yanayin da wannan. Na ce in kun ga dama ku takaita akan ra'ayin IMN kawai, wannan bai shafe mu ba, ni bai shafe ni ba. Amma akwai kurakurai masu yawa, muna son su quite okay, amma akwai kurakurai da yawa kuma ba za mu iya shiga cikin wayannan kurakuran ba. Kuma mu ba su ba ne. Ka sani fa kai yanzu tunda kai ne wakilin Iran a Najeriya, ka sani. Ya ce a duk ra'ayin kowa muna conveying, kuma na san gaskiya ne, aikin ambassador shine wannan, ba da labari da tajassusi a ƙasar da yake ga ƙasar shi.
Wannan Bush ɗin lokacin da yana director CIA da kuma lokacin da yana ambasadan America a China, ya faɗi wannan, ya ce mu mutane ne waɗanda suke muna yin ƙarya ne a madadin ƙasashenmu. Ambassadors tell lies on behalf of their nations. An ambassador is a gentlemanly liar. Ba shi ya faɗi, ni na faɗi, ni na ƙirƙiri wannan da kaina yanzu gida daga James Hadley Chase. Duk wani ambassador makaryaci ne a madadin ƙasar shi, amma ƙarya ta akhlaq. Kun gane riƙe? To sai na gaya mashi haka. Na kawo wannan ne in ce mai bai shafe ni ba, ni ɗan Najeriya ne. Maslahohin Najeriya suka dame ni. At par, daidai da daidai. To wanda yake matsala a nan take, wanda yake bauta ma Iraniyawa ba zai ji daɗin abin da nake faɗi ba yanzu. Wanda yake bauta ma Saudiyawa ba zai ji daɗin abin da nake faɗi ba. Wanda ya fi zama ba Iraniye akan Iraniyawa ba zai ji daɗin abin da nake faɗi ba. Wanda ya fi zama ba Saudiye akan Saudiyawa ba zai ji daɗin abin da nake faɗi ba. Amma waƙiyan abin da muka gani a rannan shine wannan, sai Saudiya da Iran suka fito fili. A 12 ga watan Disamba 2015 da abin da ya biyo bayan nan. Shi wannan ambasadan wanda Iran ta janye daga baya ya tashi daga siffar ambasada ya zama ɗan IMN. Kun tuna? Yayi ta surutu. Har mutanen Najeriya sashensu, tabbas, ban ce baka sashensu, ko kake ko kaso, suka tashi suka yi ta abin nan. Dama mutane da yawa ba su fahimci ma Iran din ba. Shi kuma wannan sai ya ƙara dama al'amarin. Suka yi ta surutu, wanda yake nuna cewa kamar akwai wata alaka tsakanin ofishin jekadanci din da IMN. Kuma shi ofishin jekadanci din ba a ƙashin kanshi dole yake da wannan alaka ba in akwai ta. Kila akwai wasu sassa a hukuma ta Iran din wanda suke da wannan alaka, suna ganin wasu abubuwa da yawa da suka gina suka yi hankoro za su rushe. Nan da nan sai aka ce wannan shine shi'anci. Muna kallo fa a lokacin muna ta kallo, ba mu fara bayanai ba, saboda bai kai mikdarin da muke so ya fara da muke so ya fara magana ba. Na yi taron 'yan jaridu sau biyu, tambayar da aka ce me duka guda biyun, da wanda na yi taron 'yan jaridu da wanda na yi a Abuja tare da NTA, duka sun ce me yasa sai yanzu kuke faɗin wannan abin da kuke faɗi? Why now? Kun gane ni?
Tuna da why not, why not?
Okay, why not, why not? An lura? Duka sun yi tambaya me yasa yanzu? Saboda lokacin ya kai yanayi. Akalla a lokacin shi malamin baya cikin mutane, don ya fi da yawa daga cikin sa hankali, ko ya yi abin da kake ganin bai dace ba da gangan yana sane ya yi shi. Amma su wayannan area boys ne. Wanda ba su san komai ba a harkar rayuwa da kuma a harkar addini. Sun yi kama da wayanda chimpanzees suka yi tarbiyya da orangutans da gorillas suka bayyana a titunan Abuja. Ba za mu yi da su wakilce mu ba. A lokacin da a yau da a gobe ba za su wakilce mu ba. Kun lura da ni? To haka Iraniyawa suka yi a ɓangaren su. Har da Sheikh Hassan Nasrallah, wanda yake shi ɗan Lebanon ne, kuma ba hukuma ba ne, ɗan Lebanon ne, amma ya sa baki a cikin abin da yake faruwa a Najeriya, ya ce gwamnatin Najeriya tana yin wasa da wuta. To Saudiya fa, su kuma me suka yi? Su kuma sai suka ce alhamdulillah, in Muhammad bin Salman ya yi wani abu, a tunanina shine wannan. Ce alhamdulillah.
Sun faɗa tarko, bari mu yi amfani mafi girma daga wannan damar. Mu janyo Najeriya a ɓangaren mu. No thanks to su yan IMN din, su suka ja. Sun ja na samu su tarko, in sun ga tarko sai su faɗa.
Ɓera ya fi su wayo ma.
Kuma ba su so a gaya musu kurege ka san ramukan shi guda nawa ne, ka san exit ɗin kurege guda nawa ne?
Ba iyaka ma.
Ko baka gani ba? Shikenan sai suka kira PMB, ya yi kwana 4 a cikinsu, a wurinsu, aka buɗe mashi alka'abatul mu'azzama, ya shiga cikin cube ɗin, muka'ab ɗin aka buɗe mashi ya shiga. Kun san ka'aba? Kun san ma'anar ka'aba? Cube. Ko waye ko bature daga nan ya ɗauko cube ɗin shi. Kun lura? Aka buɗe mashi ƙofar ka'aba ya shiga, ya yi kwana 4. Sannan aka kira Lieutenant General Tukur Yusuf Buratai, aka haɗa shi da jami'an tsaron ƙasashen Larabawa. Shi Salman ɗin akan kanshi, Salman bin Abdulaziz, ba Muhammad ɗin ba, ya ce kun yi ƙoƙari sosan gasken gaske, mun gode muku akan faɗa da ta'addanci, ya kira abin ta'addanci. Ya ce kuma mun a shirye muke mu taimaka muku a wurin yaƙi da ta'addancin duniya. Bai ya sha wannan magana da muka yi ba mu so a mana internationalizing ɗin yaƙi da ta'addanci. Wayannan abubuwan ba su san mu sun san abubuwan da muka yi din, amma sun ki su mun damu da su yi tirafi kanmu muka damu da ba su ba. Kun ga bambanci a mu'amalolin guda biyu? Farkon bainal mu'amalatain. Iraniyawa suka taso, Saudiyawa suka me? Suka tattaro, suka tattaro. Lokacin Saudiya ta so ta yi amfani da damar qat'an ya zama cewa ta shigo cikin tsarin tsaro na Najeriya. Kuma in ta shigo cikin tsarin tsaron Najeriya, ba wai 'yan shi'a kawai za su sha wahala ba. In aka ce maka ɗan ta'addan nan, shikenan an gama. Kowane ne aka ce mashi ɗan ta'adda, an gama da wannan, an gama da shi. Kun gane Hausa ta? To da Saudiya da Iran suna faɗa, kuma wannan faɗan ba mu so mu aka mu fakalain a sakalain ba ma so aka mana faɗan Iran da Saudiya a Najeriya. Kun gane ni? Sukan nakalto waɗanda suke yin amfani da wannan, suke yin wannan da'awar cewa Muhammad bin Salman da kanshi ya faɗi, kuma wai ba ansa. Sukan nakalto wani rahoto a jarida, ko jaridar Turanci da jaridar Hausa, amma ba sa nakalto muku rahoton gabaki ɗaya, ko da gangan ko akan jahilci. Bari zan kawo muku shi yanzu yanzu nan insha Allah ku gani. Muhammad bin Salman, Deutsche Welle, ba wani ba ne suke nakaltowa? Deutsche Welle, sashen Hausa, siyasa. Mun karya ƙarfin Iran a Afirka. Kun ji? Kiriki kun gani? Mun karya ƙarfin Iran a ina? A Afirka. Kun ga taken? Ɗaya kenan. Kun ga taken? Kun ga taken? Mun karya ƙarfin Iran, wato fada tsakanin Saudi da Iran, wanda wasu suka miƙa kawukansu a matsayin tools, kayan aiki mawayan nan da kuma mawayan can, kuma dole wai ya shafe mu, kuma wai dole sunan shi Shi'a ko Salafism. A wata fira da jaridar Times ta Amurka ta yi da yarima mai jiran gadon na Saudiya Muhammad bin Salman, Ya ce ƙasarsa ta kai gwauro, ta kai mari. Kuna ji na sosai? A Afirka, don ganin ta rage tasirin Iran a nahiyar. Wannan addini ne ko siyasa? Yadda ya zuwa yanzu ta yi nasarar karya ƙarfin ƙasar ta Iran a Afirka da kimanin kaso 95%. Dr. Zaid Al'amri, mamba a cibiyar tsara dabarun mulki, ba bin Salman ba fa, ta da tunkarar matsaloli na ƙasar ta Saudiya, ya yi ƙarin bayani kan manufar Yariman, inda yake cewar abin da Yarima ke nufi. Kaga shi yanzu wani jami'i ne yake fassara abin da Bin Salman yake nufi. Ku dinga bi na fa, ba wai na gama ba ne, kun lura? Ya ce abin da Yarima ke nufi a nan shine tun bayan da ya ayyana shirinsa na tunkarar makiya mai suna Saudiya ta yi nasarar karya, mai suna Saudiya ta yi nasarar karya tanadin Iran a Yemen. Kun san yana zama ministan tsaro lokacin yana shekara 29, sai ya ayyana a rashin tajribar shi da gogayya a duniya, sai ya ayyana fada da Yemen saboda an ce mashi cikin mako 3, mako kaza za a gama. Yau shekara 6 fa. Kun gane ni? Tun bayan da ya ayyana shirinsa, wannan wani ne fa yake magana, Dr. Zayed Al'amri, yana faɗin abin da Bin Salman yake nufi shine cewa tun bayan da ya ayyana shirinsa na tunkarar makiya mai suna Saudiya ta yi nasarar karya tanadin Iran a Yemen da Somalia da Djibouti da Sudan, kamar yadda ta lalata yunkurinta, wato yunkurin Iran ɗin kenan, na kafa makamanciyar ƙungiyar Hezbollah a Nigeria da hana Ibrahim Zakzaki yin juyin mulki a ƙasar. Kuna bina? Ban gama ba, kuna bina zuwa yanzu? To sai dai duk da hakan wasu na ganin ƙasar ta Saudiya na yin azarɓaɓe. Kun taɓa ganin wanda ya kawo muku wannan ra'ayin na jaridar? Kun taɓa ji? Ba su yadda da abin da Bin Salman ɗin ya ce ba, ba su yadda da abin da mai sharhin magana Bin Salman ɗin ya faɗi ba. Su jaridar, su gidan rediyon Deutsche Welle ɗin. Kuna ji na ko ba ku ji na? Bari in karanto muku sosai. Don bayan na karanto muku zan ba ku shawara, amma ku bari in karanto muku tukuna ra'ayin ita shi gidan rediyon da kuma ra'ayin jarida din. Gashi nan ya zo. To sai dai duk da hakan, duk da me kenan? Duk da wancan bayanin na mai magana a madadin MBS, ba MBS ba fa, ya ce ga abin da MBS yake nufi. Sai suka ce duk da haka, wato kamar ka ce da walakin. Sai dai kuma wannan togo ne, wato kenan wannan menene? Wannan sharhi ne da ta'aliki akan bayanin. Wato ba mu yadda ba mu rediyon. To sai dai duk da hakan wasu na ganin ƙasar ta Saudiya, kaga ba su ce mu muna gani, suka ce wasu suna magani, sai suka sa a harshen wasu masana. Kuna bi na? Duk da haka wasu na ganin ƙasar ta Saudiya na yin azarbaɓi da zuga kanta. Allah ya sa kuna jina. Na ce Allah ya sa kuna jina. Da zug amin. Amin gace ko za ka ce kana ji? Allah ya sa kuna jina. Amin gace?
To sai dai duk da hakan wasu na ganin ƙasar ta Saudiyya na yin azarbaɓi da zuga kanta fiye da kima kan ikirarin da take na karya ƙarfin ƙasar ta Iran a Afirka. Subhanallah. Wanne za ka yarda? Kaga yanzu kana da ra'ayi guda nawa? Ra'ayi biyu. Akwai ra'ayin Sheikh wanda wannan jarida, wannan wayannan kafafen ya nakalto, da kuma ra'ayin kafafen su da kansu cewa Saudiya zuga kanta take yi, Saudiya azarbabi take yi a wannan da'awar da ta yi, in ma ta yi da'awar kenan, akan cewa ta karya ƙarfin ƙasar Iran a Afirka. Me yasa suka ce haka? Yadda a daidai lokacin da Bin Salman ɗin da ke tsuke bakin aljihu yake rage kuɗaɗen hannayen jari a Afirka, a daidai wannan lokacin da yake rage kuɗaɗen da yake ba Afirka saboda tsuke bakin aljihu domin matsalolin tattalin arziki da suke da a Saudiya, a daidai wannan lokacin yake kuma ayyana yaƙi kan yaɗa aƙidar wahabiyanci. Kun gane? A daidai lokacin da Bin Salman ke yaƙar yaɗa aƙidar wahabiyanci, shi ba wahabiya ne? Ba salafe? A daidai lokacin da yake rage kuɗaɗen da yake ba Afirka, a daidai lokacin da yake ayyana yaƙi kan yaɗa aƙidar wahabiyanci, sai dai ƙasar ta Iran a hannu guda na ƙara matsa ƙaimi wajen ƙulla sabbin hulɗoɗin da Afirka. Wayanda suke kafa hujja da wannan maganar suna gaya muku wannan? Gami da ba da guraben karatun ilimin kimiyya da fasaha ga ɗaliban na Afirka, yadda a yanzu haka ministan harkokin wajen Iran Muhammad Javad Zarif ya isa ƙasar Senegal a rangadin da yake a ƙasashen Afirka. Hakan dai ya sanya Dr. Amani Altawil, mace ce ta cibiyar binciken Al-Ahram a Masar, nuna takaicinta na yadda ƙasashen biyu ke rura wutar rikicin addini a Afirka. Kun bi ni ko ba ku bi ni ba? Kun bi ni ko ba ku bi ni ba? Ku bani ansa. Me yasa ba ku san tafa'ul? Ba biyayya ta ta'a nike nufi ba, biyayya ta karatu, tilawa. Takaicinta akan yadda ƙasashen biyu ke rura wutar rikicin addini a Afirka don cimma muradunsu na mamaya a yankin. They are equally culpable. Su dukansu guda biyun laifinsu ɗaya ne. Kun gane Hausa ta? Mun faɗi, mun ƙara faɗi. Za mu ci gaba da faɗi. Duk inda muka samu mimbari da ya ba mu dama za mu faɗi. Wanda ya zama ɗan kwangilan Iran ko ya zama ɗan kwangilan Saudiya, wannan shi ma ra'ayin shi ne. Amma mu ba su ba ne. Dr. Altawil ta ce a gaskiya Saudiya ba abin da ya fi damunta tamkar yaɗa aƙidar wahabiyanci a Afirka fiye da ƙulla hudda kasuwanci da alaƙar diflomasiyya ta bangishiri in baka manda. Manazarta.